Akwai su. Duk wanda ya kwanta da ita, gari na wayewa za ta buga wa kawarta, yaya wallahi kasala nake ji, kin san mutumin yana gari, baki ma san yadda aka yi ba. Wannan yar wuta first class kenan. Kun san a jahannama ma akwai first class, akwai business class, akwai economy class. To ita wannan a business class za ta zauna a jahannama. Na'am, ba wayewa ba ce, rashin kunya ne, fitsara ce, ba addini ba ne, Islam bai yarda da shi ba. Allah ka gafarta mana, Allah ka rufa mana asiri. Ƙa'ida ta 24, al-muhafazatu ala ma yuharriku ghayratahu. Kiyaye duk abin da zai motsa masa kishi shi mai gidan. Kiyaye duk abin da zai motsa masa kishi. Shi namiji da kuke gani ya fi mace kishi. Allah ne ya taimake shi aka ce ba za a masa kishiya ba. Yadda zai yi wa matarsa amarya, da ita ma Allah ya yarda ta yi masa ango, da kun ga bala'i a gidan. To amma mun sa Allah ya tsallakar da mu. Ku da Allah ya dora ku kuma ku yi haƙuri, ba laifin mu ba ne, Allah ne ya ce ai. An gane wannan? A ba ku sai amin ba. Na'am. To duk yadda zaki baki motsa kishin mai gidanki baki wannan. Yanzu mijinki da zai zo ya same ki da kaninki uwa ɗaya uba ɗaya, amma baligi, ku kaɗai ku biyu a ɗaki kuna tattaunawa, in ya shigo sai ya ji ba daɗi. Kaninki ne uwa ɗaya uba ɗaya, ko yayanki uwa ɗaya uba ɗaya, ko sake ke ko mutuwa ya bai halatta ki aure shi ba, amma sai ya taɓa masa kishi. Ɗaya daga cikin sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina jin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya siyo musu tuffa shi da matarsa. An san tuffa, apple. Shi ya ɗauki ɗaya yana ɗan ɓantara, ita ma ta ɗauki ɗaya tana gutsira. Sai wani yaro ya shigo ya ce a taimaka min da abinci. Sai matar ta ce zo ka karɓa. Yaron da ya zo sai ta ɗauki tuffa ɗin da ta fara ci sai ta miƙa mashi. Ana miƙawa yaro, yaro sai ɗauka ya fara gurgura. Kamin ka ankara Abdullahi dan Mas'ud ya falle ta da mari. Yayi me? Sai ta tsaya ta kalle shi, ta ce a saboda na yi sadaka da tuffa shine na cancanci har a hukunta ni da duka? Ba kai ka karantar da ni cewa in rinka yawan yin sadaka ba, tana bishe tiririn wutar jahannama ranar tashin alkiyama? Abdullahi dan Mas'ud ya ce eh, ƙwarai da gaske ni na koya miki wannan karatu. To amma in zaki sadakar sai ki ɗauki apple wanda baki riga kin gutsure shi ba, apple guda ɗaya lahiyayye sai ki ba yaron. Yanzu wanda kika riga kika fara ci ne kika bashi, kin gutsira, ga shacin haƙorinki a jikin apple ɗin, ga inda labban bakinki nan masu kyau suka taɓa a jikin apple ɗin, sai kika miƙa wa yaro, sai na ga ya kai bakinsa zai sa daidai inda haƙoranki da labban bakin nan nake suka taɓa. Yace sai na ji baƙin ciki kamar zan mutu. To tun da shi yana nesa ba zai nausu ba, ke ke kusa. Kun taɓa jin irin wannan kishi? Ba fa bakin yaron ya taɓa bakinta ba ne, bakin yaron ina ya taɓa? Inda bakinta ya taɓa. Amma a haka ma sai ji an kware shi an cuce shi. To dole ke sai kin ƙara kamun kai, kin zama extra cautious. Duk wani abu da zai sa mijin ke ji bai gamsu ba ko ya ji bai daɗi ba, to dole sai kin kare shi. Shi yasa ko magana yake da mijinki zaki siffanta mishi da wani, karke da ki siffanta shi da siffa ɗaya ta kyau, karke da ke wannan zai sa mar kishi. Karkina ba gane shi ba, wani dogo fari kyakkyawa haka, to a lokacin sai zuciyarsa ta fara motsa, to me kike nufi kenan shi ba? Ina fata an gane wannan. Karki kuskura ki siffanta shi ta wannan gefen. Duk yadda zaki ki siffanta shi, in zaki siffanta wani ɗa namiji wa mijinki, karki da ki siffanta shi da wata kalma wacce take nuna yabo na tsarin halittarsa ko wani abu mai kama da wannan. Idan kika yi wannan, wannan sai ya motsa kishin mai gida. To mazaje irin wannan mata suka ji sun tsane ta da wuri. Ana so kullum mijinki ya fahimci ke a wajenki babu wani ɗa namiji a duniya banda ke, banda shi. Idan ki wannan zai ƙara miki daraja da girma a gidan miji. Allah ta'ala ya samu dace. Ku riƙe wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na 25, La tuksiri ashakwa, kar ki zama mai yawan kai ƙara. Kar ki zama mai yawan kai ƙara guda biyu. Kar ki yadda ki zama mai yawan kai ƙaran miji, kar ki yadda ki zama mai yawan kawo miji ƙara. Ya kai ƙaran miji? Duk abin da ya faru sai kin faɗa a gidanku. Da mamaki ta bugo miki waya sai kin bata labari, ai jiya an miki kaza da kaza da kaza da kaza. To kin san matsalar, ita uwarki ta fi son ki fiye da shi. Da kin bata labarin ya miki kaza miki kaza, sai ta tsane shi, sai ta ji ba ta ƙaunar shi. Kin gane wannan? Ke kuma kin gama bata labarin, kin huce, kin dawo kuma kina ta dariya tare da mijin. Ita mahaifiyarki tana can ta kasa bacci saboda bakin ciki na ga abin da mijin ke miki. Ke kuma kin manta da magana, kina nan kina tare da miji, ana shewa, ana annashuwa, ana dariya. Kin cuce ta ko baki cuce ta ba? Saboda haka duk abin da mijin ke miki, karki bari iyayenki su ji labari. Ciki ba dan tuwo kawai aka yi shi ba. Duk abin da mijin ke miki, ki ƙoƙari ki daure ya zama na labarin ƙaran mijinki ko kai bai zuwa ga iyayenki sai duk matakan haƙuri kin gama bin su sun gagara, ba wani mataki da ya saura kamin labarin ya isa. Idan kullun zaki kai ƙararsa, kullun zaki kai ƙararsa, da mutuncinki da na iyayen da nashi duk sai su zube gaba ɗaya. Sannan karki zama mai yawan kawo miki ƙara. Duk abin da kishiya ta miki sai kin kawo ƙara. Ni wallahi abin da ake a gidan nan dan kai nake haƙuri, ba ƙarfi na tafi ba, ba kuma wani asali tafi ni ba, kuma to kullun kina kawo masa ƙara har sai ya zama magana ki ba ta da tasiri. Amma kishiya za ta miki abin da ba daidai ba, ki yi haƙuri, ki ce ya Allah na yi haƙuri ba dan ita ba, dan mijina ya zauna lafiya, Allah ka bani lada. Wallahi albarkar wannan Allah yana iya sa ɗaya cikin 'ya'yan ki ya zama mahaddacin Qur'ani. Saboda wannan haƙuri da kike yake gani kaman ƙaramin abu kike. Ita kishiya ba dan ita zaki haƙuri ba, dan wa zaki haƙuri? Dan miji. Ki yi saboda Allah, saboda kare mutuncin mijinki. Yanzu misali, wani ya shiga halin kakanika, sai aka yi masa hanya ya je ga gwamna don gwamna ya taimake shi. Aka faɗa gwamna, gwamna ya ce ba matsala, ya zo ya same ni a gida. Wannan mutumin ya je security suka duba suka ga sunansa, gwamna ya ce a bashi dama ya iso. Ƙarshe aka shigo da shi falon gwamna, ya zauna a falon gwamna yana jiran gwamna ya fito. Kamin gwamna ya fito sai ga ɗan gwamna ya fito daga cikin gida, ya ci abinci duk ya ɓata rigarsa da miya. Yana zuwa wannan bako da ya zo neman taimako wajen gwamna, kawai yaron sai zo da dariya sai rungume shi yana baba baba, ga jikinsa duk miya, ya sako rigarsa fara kalkal, duk yaron ya bata masa ita da miya. In tambaye ku tsakaninku da Allah, zai kwada yaron da mari? Me yasa? Dan yaron ko dan wani abu? Saboda yana son yaron ko kuma saboda akwai wani abu da yake so bai so ya rasa? Ba saboda yaron ba ko? Saboda wa? Saboda baban yaron. Akwai abin da yake nema wajen baban yaron. To yadda miji yake a cikin gida kenan. Idan matarsa ta miki abin da ba daidai ba, ko ɗansa ya miki abin da ba daidai ba, ba dan matar ko ɗan zaki haƙuri ba, zaki haƙuri saboda mai gidan ne. Saboda Allah ya ce in kin yi haƙuri domin mai gidan ya samu natsuwa da kwanciyar hankali, ke kuma Allah zai lulluɓe ki da rahama tun daga nan duniya kamin a je lahira. Saboda kar ki zama mai yawan kawo mai gida complain. In kullum zaki kawo masa complain, kullum aikin ki kenan, wallahi duk da yake son ki sai ya tsane ki. Tun yana baki gaskiya har sai ya fara cewa kai ruwa baya tsami banza, ke ma baki da gaskiya. An gane wannan? Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Na'am. Na 26, ko ne lahu zawjatan wa umma. Ana so ba ki zame wa miji mata kawai ba, bayan kin zama masa mata kuma zama uwar shi. Zama me? Zama uwar shi. Babban magana. Idan kika tsaya a matsayin kawai ke mata ce, za ki samu feluwa. Bayan kin zama mata, zama me? Akwai abubuwan da uwa ce kawai ke yi wa ɗanta. Rinka yi masa irin wayannan abubuwan. Wasu abubuwa ne uwa kawai take yi wa ɗanta? Na'am. Akwai yi wa yaron wanka ko? Ba kuwa samu ba. Uwa wa ke wa ɗanta wanka? Ita ko? To zama ke wa mijinki wanka. Akwai abin da ba ku gane ba. Mace ta yi wa mijinta wanka ya fi lada fiye da ta yi wa ɗanta wanka. To fa yau mala ya zo da sabon karatu. Ba sabon karatu ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa yake wanka.
Da suwa yake wanka? Da matan shi. Saboda haka in zai yi wanka, bishi cikin banɗakin, ɗau sabulu da soso, ki wanke shi sal, ki ɗaure shi, ki ɗau tawul ki goge shi, ki fiddo da shi, ki shafa masa mai, ki masa kwalliya, sannan bisalam, in zai tafi ofis ya dawo lafiya. Duk mata da ke mijinta wannan bai iya rabuwa da ita. Mazaje ga ku a zaune, tsakanin ku da Allah, za ku yi sake mata tana muku haka? Kun ji sun ce ba za su iya ba, ba su iya. Ana ramaya wala bai basir. Na'am, uwa ita ce in ɗanta ya tashi da shagwaba za ta ringa ɗauka abinci tana sa masa a baki ko tana feeding ɗin shi, yi masa haka. Zaujatan wa umma. In bai da lafiya, nuna masa tausayi irin wanda uwa ke nuna wa ɗansa. Ɗanta ana so ki lura da mijinki kamar yadda uwa ke lura da ɗanta ƙarami a lokacin sanyi, haka ake so ki lura da mai gida. Da daddare in kin tashi daga bacci, ki tsaya ki duba ki ga ya yake bacci shi. Uwa haka take wa ɗanta ko ba haka take ba? In kin lura ya haɗa zufa ne, bargon da ya rufu da shi an ɗauke wuta, ɗakin yayi zafi, ki rage, ki ɗauko blanket mara nauyi ki lulluɓe shi da shi. In ya kama ki ɗan masa fifita sai ya bushe, baccinsa ya ƙara nauyi, ki masa sannan ki koma. Abin da kike wa ɗanki kenan. Na'am, kuni lahu zawjatan wa umma. Akwai wani sirri a ciki, wataƙila nan gaba zan karantar da ku. Ƙa'ida ta 27: sa'idihi bi maliki in kana laki mala, in kana laki malun sa'idihi bi malik. In kina da dukiya, taimaki mijinki da dukiyarki. Ki taimaki mijinki da me? Da dukiyarki. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa'azi a masallaci mata su rinka sadaka. Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mata yarda, tace to ni ga kuɗi na tana da zan yi sadaka, to amma annabi yayi wa'azi ayi sadaka, ga kuma kuɗi na tana da zan yi sadaka, to amma kai ma talaka ne, ko zaka je ka tambayo mana annabi in ya amince kai sai in baka kuɗin sadaka. Abdullahi dan Mas'ud ya ce gaskiya kin kawo shawara mai kyau, to amma ina jin kunya, ba zan iya zuwa in tambayi annabi in ce ya halatta matata ta ban sadaka, ba zan iya ba. Amma ke na miki izini ki je ki tambayo shi da kanki. Zainab ta zari hijabinta ta sa ta kama hanya. Ta je ƙofar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta hagi annabi ga ya zaure tare da jama'a. Sai ta ga ba za ta iya isa wurin ta tambaye shi ba, sai ta tsaya tana tunanin ya za ta yi. Tana nan tsaye sai ga wata mata ba ansariya cikin matan Madina. Tana zuwa ta same ta suka gaisa, ina zaki je? Zainab ta ce wajen annabi na zo in masa tambaya. Matar ta ce ni ma wajen annabi na zo in yi tambaya. Zainab ta ce tambayar me zaki? Ta ce ba annabi ya mana wa'azi mai sadaka ba, to ni mijin nawa talaka ne, shine nake so in tambayi annabi in ya yarda shari'a ta yarda in ba mijina sadaka. Zainab ta ce ni ma abin da ya kawo ni kenan. Sun zama su nawa? Sun zama su biyu. Suna nan tsaye sai ga Usama ibn Zaid yana zuwa, sai suka kira shi suka ce je ka kai wa annabi tambaya, ga tambayar da muke so kawo mana wajen annabi, ba za mu iya zuwa wajensa ba. Annabi yana zuwa, Zainab abin nan Usama yana zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, kaga mata ya guda biyu can tsaye cikin hijabi? Annabi ya ce eh. Tambaya ta kawo su, kayi wa'azi ai sadaka, suna da dukiya da za su yi sadaka da ita, ya halatta su ba mijinsu? Annabi ya ce a'a, wasu mata ne masu basira haka. Usama ya ce ɗayar na santa Zainab ce. Annabi ya ce wa ayyu zayani, wace a cikin Zainabobin? Usama ya ce Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce ɗayar fa? Ya ce ɗayar ban santa ba, wata mata ce cikin matan Madina. Sai annabi ya ce isa wuri ka je ka same su ka gaya musu, idan suka ba mijinsu sadaka, ladar da Allah ke bayarwa su za a ninka musu. Idan kika yi wa miji cefa ne, ladan ninkawa za a yi akan ladar da za a baki in wani kika ba. In kika ɗinka masa riga, lada za a baki. Akwai matar da na sani mijinta ɗan gaye ne, ita kuma tana so ta gan shi kwas-kwas. Idan Allah ya sa ta samu kuɗi, bai sani ba, dama ta san telan shi, sai ta yanko ya duka kamar set 5 haka, sai ta aika wa telan. Telan dama yana da gwajinsa, ta biya kuɗi a ɗinka a kawo. Sai ya zo ta ce mai gida ga wannan, in ya duba sai a wannan fa, ta ce yadda kake kwalliyar da mu ma ya kamata mu ba da gudunmuwa a ciki. Na'am, washe garin ya sheka wanka sai ya ɗauko ɗaya ya saka, ta kalle shi cip cip, ta bashi maki ko Credit ko merit ko distinction ko excellent. Da Allah, wannan mata zai kaunace ta ko ba zai kaunace ta ba? Ana gaba in kai ne zaka so ta ko ba zaka so ta ba tsakaninka da Allah?
Matata ta taɓa ɗinka min set 10.
Ku ce Allahu akbar. Allah rama ya ce matarsa ta taɓa ɗinka masa set 10. Na'am, in kina da wadata, dan abin da zaki a cikin gida karki rena shi. Dan abu ƙarami, watakila ruwa kawai kika siyo masa faro zai ci abinci, ba shi ya bada kuɗin ba, wannan fa ta ce aikawa ne aka siyo maka. Dan abun ƙarami ne, ya fi ƙarfin abun, amma ba zai taɓa mantawa ba. Ba zai taɓa mai ba? Ba zai taɓa mantawa ba. Mata, kun gane wannan karatun? Kun gano sirrin? Na'am. In baki share masallaci ba, za ki share kasuwa. In ba ku taimaki mai gida ba, to ko kin tuba kin daina zuwa wajen boka, ba mamaki wajen anko a ci kuɗinki. Haka nan kawai za a aure, kina zaune kawai a turo miki anko. Yana faruwa ko bai faruwa? Kawai a turo miki zanin 3000 a ce za a yi anko, ba asara ba ce? Ke baki niyyar sayan zani a lokacin ba, kina da zannuwa, kina da wadatar su. An ɗaibe ki, an sanya ki cikin wani rudu, baki taimaki mai gida ba, kin fada cikin shiriri ta. Allah ka gafarta mana. Na 28, shawirihi fi ma yakhussuki. Ki rinka shawartar sa hatta cikin abin da ya shafe ki. Mai gida yana so ya ga duk abin da ya shafi matarsa kamin ta sai ta shawarce shi. Da za ki ɗinka zani da kuɗinki, kin ɗaura kina wa mai gida kwalliya da shi, ran nan sai kika shirya za ki kyauta da zanin, kamin ki faɗa mashi, mai gida, eh, wannan zanin ina so zan ba wance ce. Ai ko kin kyauta, Allah ya saka miki da alkhairi. Sai ya ji daɗi a ransa, ba shi ya sai zanin ba, ke kika saya da kuɗinki, amma za ki kyauta da shi, kin shawarce shi. Mata, kun gane wannan? Kar ku yadda ku yi wani abu ba tare da shawarar mai gidanku ba. Wannan yana sa mace miji ya ƙaunace ta, ya so ta. Na'am, na 29, hafizi ala rashaqatiki wa launiki. Yayin da miji zai aure ki, kika ga ya ce yana son ki, to yadda ya ganki nan haka yake son ki. Kun gane karatu? Miji yayin da ya ganki ya ce yana son ki, ai bai ce yana son ki ba sai da kika yi mashi ko? To yadda kika ganki nan ya ce yana son ki, to haka yake so ya rinka ganin ki. Yi ƙoƙari ki kin ci gaba da zama haka. Ba ku gane karatun ba. Na'am, tana yiwa ke siriri ya ce haka baki da jiki, sai mijin ke ganki yana son ki, sai ya auro ki. To abin da yasa ya aure ki, wannan rashaka da kike da ita, ita ya gani yake so. To in kin zo gidan miji, rinka lura da abincinki. Karki ta ɗiba shinkafa da dankalin turawa, kamin ai watanni kin yi shirgegiya sai da yana son ki. Ko gane karatu? Yayin da ya ganki, ya ganki ya bulbul, sai ya auro ki, to haka yake son ki. In kin zo, lura da kanki yadda zaki ci gaba da zama haka. Kar ya auro ki ki ce ai yanzu yayin da ake yi mace ta zama siririya, bari in sha silimin. Kawai ki je ki samu wani shayi na silimin ki ta sha ki bushe. To shi kuma da haka yake son kin. Kin samu matsala ko baki samu matsala ba? In kuma a bushe ya auro ki, to yadda kike ya busa sannan haka yake so. Ke ce baki san da wannan ba. To kishi yake wata kosashiya ce, sai ki ce to za a rena mu hankali, bari in sha sha ka fashe. Sai ki sha sha ki fashe, kika zama rimbi ɗaya, to nan kuma kin samu matsala. Kun gane wannan? Idan miji ya auro ki, kar ki ce sai kin yi bleaching kin canza kalar ki. Kullum mace ana so ta zama tana alfahari da launinta. Kar ki ɗauka fari shi ake cewa kyau. Ana iya samun mace fara mummuna, ana iya samun baka kyakkyawa, ana iya samun wankan tarwaɗa kyakkyawa, ko wankan karfasa, ko wankan kwado, ko wankan kurungu. Na'am, kalar fata jikinki yadda Allah ya yi ki, abinda ake so ƙara inganta ta. Kada ki damu da kice sai kin yi bleaching ɗinta kin koma fara. To ko kin koma fara, in tafiya ta tafiya, tana yiwa talauci ya shigo, ba za ki iya sayan mayin ba. Yana faruwa ko ba faruwa? Ko tsufa ya shigo, ƙarshe sai kin fara canja, sai ki zama tukala, sai ya zama fuskar ki fanta, kafafunki Coca Cola. An samu matsala ko ba samu matsala ba? To kiyaye wannan yana daga abin da ke sa miji ya ƙara ƙaunar matarsa. An gane wannan? Na'am. Na 30, ƙa'ida ta nawa? Ta 30. Izharin nadama watlibi minhu al'afwa Idza sadara minki khata'un aw jarahati mashaa'irahu. Wannan very very important, mata ku saurare shi da kyau. Lallashin mai gida da bashi haƙuri in an masa laifi. Lallashin mai gida da me? Da bashi haƙuri. Bahaushe yayi wata magana, ko magana kamar a Qur'ani ya ganta, ya ce matar na tuba ba ta rasa mijin aure. Matar na tuba, akwai mata masu faɗin rai da girman kan tsiya. Wai ta ɓata wa miji rai, wai ta ce masa ya haƙuri, wai ita tana gaggazawa ne. Saboda haka in magana zai daina mata ya daina. Saboda haka miji ya ta fushinsa har ya gaji da fushin, dole ya dawo ya sassauto a cigaba da tafiya. Wannan matar miji ba zai taɓa santa ba, zai taɓa ƙaunarta ba. Abinda miji yake so, mace in ta masa laifi ta zo ta same shi ta bashi haƙuri, ta nuna masa nadamarta da ɓacin ransa. Mai gida, ka yi haƙuri, duk sanda na ɓata maka rai nakan ji ba daɗi. Yadda kake ƙoƙarin kyautata mun, kake nuna mun soyayya da ƙauna, kake sa ni dariya, kake sa ni fara'a, duk abin da nace ka mun kake wahala saboda ni, a ce na maka laifi na ɓata maka rai, wallahi mai gida har na ji na tsani kaina, don Allah ka yafe mu. Sai ce ba komi. Shikenan kuma abin ya fita daga zuciyarsa har abada. Wannan haƙurin da kika bashi sai ya je yana son ki fiye da kamin ki masa laifin. Ko Allah in ka masa laifi ka tuba ka nemi gafara a wajensa, Allah yakan ƙaunace ka ƙauna fiye da ƙaunar da yake maka kamin ka masa laifin. Ba sani ba ko kun gane wannan. Saboda haka duk lokacin da kika fusatar da mai gida ko kika masa laifi, samu lokaci ki lallashe shi, ki kambama abin, ki girmama shi, ki nuna cewa lalle kin aikata abin da ba daidai ba, ki lallashe shi, ki nemi afuwarsa, ki ba shi haƙuri. Wannan zai sa ya ƙaunace ki. In zaki iya ma haɗa da zubar da hawaye, wannan hawayen da zaki zubar kar ki ɗauka a ƙasa yake zuba, akan zuciyarsa yake ɗiga. Duk taurinta sai ya narka shi, ya koma zuciyar ta yi laushi, yadda kuma zai dawo a duniya babu wacce yake so, babu wacce yake ƙauna kamar ki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wayannan siffofi guda 30, duk matar da ta same su sai ta mallaki miji da kan, da ƙafafun, da hannuwan, da cikin, da duk sai ta mallaka gaba ɗaya. Sai ya zama ko ita ko rijiya, sai ya ji a duniya bai iya rayuwa ba tare da ita ba. Kuma duk abin da take so ya mata, matuƙar bai saba wa shari'a ba, in dan adam zai iya a duniya sai ya mata. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da wannan nake addu'a, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka, Allah ya zaunar da ku lafiya da mazajenku. Wacce mijinta ya fanɗare, Allah ka gyara mata shi. Wanda ke cikin wani hali na saban Allah, Allah ka shirye mata da shi. Wacce ba ta da ɗa, Allah ka bata. Wacce ke da ciki, Allah ka sauke ta lafiya. Wacce ke cikin halin damuwa, Allah ka yaye damuwar. Wacce ke cikin rashin lafiya, Allah ka bata lafiya. Wacce mijin ke cikin talauci, ana kokowa da masara, yau aka da masara, gobe ta kada shi, jibi a zubar gade, Allah ka bashi ikon ka da masara. Allah ya zaunar da ku lafiya, ya rufa muku asiri duniya da lahira. Duk wacce ita kaɗai ce a wajen mijinta, ina roƙon Allah ya buɗa masa ƙofofin arziki a cikin satin nan, ya mata amarya guda huɗu, su uku su zama su huɗu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. To alhamdulillah, na fahimci dai wannan addu'a ta ƙarshe masu ce mata amin ‘yan kaɗan ne. To kuma duk daga cikin tambayoyin da kuka rubuto, da yawa rabinsu akan addu'a ne, kuma ikon Allah duk abin da kuka rubuta kuna neman addu'a akai, malam ya ambace shi a ƙarshe, sai dai ta ƙarshen nan ne kaɗai ban ga wata ta rubuto tana nema ba. Allah ya mana muwafaƙa. A lokaci ya yi nisa, ba za mu iya samun damar amsa tambayoyi ba gabaki ɗaya. Sannan kuma waɗansu tambayoyin a cikin karatun malam na yau da wanda ya jiya duka malam ya amsa, ki nemi kasa ɗin sai ki ji. Sannan kuma akwai waɗanda rubutunsu bai yi kyau ba, sannan kuma akwai wasu tambayoyin waɗanda ba za mu iya karanta su a nan ba. Abu na farko malam, akwai ɗan agajin mu Malam Kabiru, organizer secretary na state, ya aiko ya ji zuwanka, yana roƙon addu'a, shekarar shi guda da yin haɗari, yana kwance baya da lafiya. Bayan haka akwai wasu mata da suka zo daga Zaria musamman. Yawa wannan ɗan matashi malam ya kawo maka kyauta ne musamman, tun kafin a fara karatu ya ce zai gabatar gare ka, shine kawo. Sannan akwai wasu mata malam da suka zo daga Zaria musamman saboda wannan tambaya suka kawo. Ta ce ina da lalura ta kumburin ciki, Kuma ina yawan samun yawaitar fitar iska, kuma mai gidanta ya biya mata umra, to tana zulumi yadda za ta yi wajen batun sallah da kuma ɗawafi da sa'ayi da za ta yi da yawan caccanza alwala, shin ya za ta yi? Sannan kuma ta ce sa safa farilla ne a wajen sallah, in baka sa ba ko tafin kafar ka ya fito sallar ta yi, ko kuma ya abin yake?
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Ita wannan larura ta zama ciwo. Idan an ce sai ta kiyaye alwalar sai dai ta daina sallah. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Shawarar da malamai suka bata, duk sallar da za ta yi ta yi alwala. Ina fata an fahimci wannan. Ko ta ji wani abu na warwarewa alwalar, ko ta ci gaba da sallar ta har ta gama. In dawafi ta je ma ta ci gaba da dawafin ta har ta gama, in Allah ya yarda Allah ya karɓa. Sai maganar sa safa a wajen sallah. Abin da aka yadda mace ta bari a wajen sallah shine fuska da tafukan hannaye. Fuska da me? Da tafukan hannaye. Saboda haka idan rigar da ta saka ko zanin da ta daura ya sauka ƙasa yadda kafafunta ba sa fitowa, ko ba ta sa safa ba, sallar ta tayi. Amma idan ya zama ko in ta yi sujada ko na abu mai kama da haka, yakan zama kafafunta sun fito, to abin da ya fi dacewa a gare ta ta sanya safa saboda samun cikakkiyar suturar musulunci. Na'am.
Wannan kuma gurguje akramakallahu take cewa waɗannan abubuwa da kan lissafa na mallakan miji guda 30, shin za ta iya masaurayi? Na ɗaya. Na biyu take cewa maganar da ka ce na a yi magana faɗa-faɗa, to saurayin da ke neman ka da aure shi ma za ka yi magana faɗa-faɗa ko shi za ka iya tausasa mishi murya?
Na'am. Wayannan abubuwan da aka ce za a yi, mai gida aka ce za a yi wa. Wa aka ce za a yi wa? Mai gida aka ce za a yi wa. Saurayi wanda ba riga an aure shi ba, a ciki ana iya samun abin da za a yi mashi, a ciki kuma ana iya samun abin da bai halatta a yi mashi ba. Misali, ya zo yana so ya ganta da neman aure, ya halatta shigar da za ta yi zama akwai kwalliya da ado a ciki domin ya ganta. Annazaru ila al-makhtuba abu ne da musulunci ya yarda da shi. Misali, an ce mata aure tana iya taimakon mijinta da dukiya in tana da shi. Ita ma mijin saurayin tana da hali yana son ta, kuma ustazu ne ba wasu yan kwabbai aljihunsa, ta sai kati na 1500 ta tura masa, ai sai mu ce Allah ya mata albarka. Ina fata an fahimci wannan. Sannan magana idan ta zo za ta yi magana da shi, ya kamata ta yi magana da shi? Kar ta yi da ta rinka lallan kwasa muryarta da yawa wajen magana da shi, yadda zai iya kawo sha'awa a samu fitina a ciki. Ta yi ya ƙoƙarin ta ga ko bata masa fada fada ba, amma dai magana ta tsaya normal. An gane wannan? Allah ta'ala ya samu dace.
Wannan take cewa malam, ok, ka amsa ta gaba ɗaya. Eh, waɗannan shi kenan. Wannan take cewa karamakallahu tana da miji ne, amma mijin ya kasance yana da matsala irin ta neme-neme, ƙarshe har ƴar wacce take zaune tare da ita, ƴar uwarta yana neman ta, har ƴar shi yana neman ta. Shin ya za ta yi da irin wannan mai gidan? Za ta iya neman ta rabu da shi ko menene hukuncinsa?
Allah ya sauwaka. Ana samun irin wannan bala'in. Akwai mazaje da yawa da suka yi wa kannan matansu ciki. An aurar da mace, wata mummuna al'ada ta Hausa, sai a ɗauki wata budurwa kanwata waya ce wai 'yar zaman ɗaki ce, wata gandame mayar budurwa. Shi ko dama fasiki ne ga neman mata. Da matar tasa ta yi ciki sai dai na sha'awar matarsa, sai dawo wannan yake sha'awa. In ba sa'a ba ta tafi makaranta ko ta tafi anguwa, sai wani abu ya ci gaba da faruwa. Miji fasiki irin wannan, a ɗauki matakin da za a masa nasiha ya gyara. In ya gyara, alhamdulillah, abin da ake so kenan. Idan ba zai gyara ba, ta kai ƙaran matsalar zuwa ga iyayenta a raba auren, haramun ne ta ci gaba da zama da shi. Azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima zalika ala almu'minin. Ta samu iyayenta, musamman ma wannan lokaci da ake ciki, na ya zo ya ɗauko cutar kanjamau ya zo ya kanjama mata, ya tafi lahira ya bata da jaraba. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Shi ya kawo ganin zaurawa yanzu da dama daga cikin mazaje sai ga suna tsoron auren su. Kaga mace kamammiya, mutum mai kirki, ba ita yake tsoro ba, mijin da ya sako ta bai sanya yake ba. Ana cutar da mata ta wannan hanyar. Allah ka sama mana mafita gaba ɗaya. Saboda haka ta ɗauki mataki da za a samu gyara. In ya gagara gyaruwa, iyayenta su raba auren, bai halatta su ci gaba da zama. Na'am.
Ku yi haƙuri, lokaci ya yi nisa matuƙa ƙwarai da gaske saboda lokacin sallah. Waɗannan tambaya guda biyu, wannan ciki tana tambaya ne, tace tana da Maka fatan alheri saboda auren da 'ya'yanka da kai. Sannan kuma tana tambaya, shin an ce watannin baya an kama ka? Sannan kuma wannan take cewa tana neman malam kai mata bayani akan addu'ar da Ummi Salma ta yi ma, addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa Ummi Salma.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, kwanakin baya an kama ka, ba a kama ne ba. A gane wannan? Na'am. Ummu Salma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a. Addu'a da ya mata kuma shine Allah ya raba ta da kishi. Addu'a ne ya mata. In kina so Allah ya raba ki da kishi, duk addu'a da Allah ya sauke miki yi, ki roki Allah. Karanta Qur'ani ko ki azumi ko ki sadaka ko na mai kama da haka. Ba wata addu'a ce ta kamammiya ya ba Ummu Salma ba. Allah ta'ala ya samu dace.
To akwai matan ƙungiyar Asabil suna maka barka da zuwa. Sannan ku yi haƙuri, akwai tambayoyi malam da dama waɗanda ya kamata a samu bayani daga wajenka cikakke, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Cikinsu dai akwai guda ɗaya wacce zan roƙi malam cikin minti ɗaya dai ya bayani a kanta. Wato yaro ne gare su, sai ya tafi da mota sai ya bige wani yaro ɗan shekara 3 zuwa 4, sai Allah ya mishi rasuwa. Da Allah ya mishi rasuwa sai iyayen suka yafe. To yanzu zai yi azumi na kafara. To amma in ya fara azumin kafara zai koma makaranta, kuma azumi zai zo ya riske shi. Shin ya kamata, zai iya barin azumin kafaran sai bayan azumi, ko kuma zai iya farawa, ya zai da azumi na Ramadan?
Azumi na kafara azumi ne wanda an fara shi ba buƙata a yanke. Ba buƙata yi me? A yanke. Ana so in an fara shi har ya zama sai an kare. To yanzu idan ya ce zai fara azumi na kafara wata 2, sai ya zama misali a daga yanzu zuwa Ramadan, ai na jin akwai wata 2. Akwai wata 2. So shi wannan larura bata faɗa kansa ba. Amma makaddara kusa da Ramadan ne, yadda in ya fara Ramadan zai iya shiga. To in Ramadan ya zo haramun ne ya kowane azumi sai azumin me? Sai azumin Ramadan. Sannan bayan Ramadan za a samu sallah. Ita ma ranar sallah haramun ne mutum ya azumi a ranar sallah. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka ya bari bayan Ramadan ya ɗora, zai fi mashi sauƙi akan fadawa cikin sabanin malamai na cewa idan ya aje yayi Ramadan sannan yayi sallah kafara ta yi ko bata yi ba. To sai ya cire kansa daga sabanin, sai ya bari bayan sallah sai ya ɗora. Na'am.
Dan ta ce ta auri miji ne, sai daga baya ta gane cewa ɗan ƙur'aniyun ne wanda yake ba ruwansu da mai bin aƙidar ɗan gungu ne. Shin ya za ta yi da aurensa? Sannan kuma ɗaya ta tambaya akan me hukuncin shan maganin mata.
Na'am, daga wayannan tambayoyin za a dakata ko? Ta aure miji sai ta gane bai yarda da hadisi ba. Duk mutumin da bai yarda da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne. Saboda haka wani ƙwarya ƙwaryan arne arne ne ta aura. Ina fata an fahimci wannan. Bai halatta ke zauna da wanda bai yarda da hadisan annabi ba gaba ɗayan su, bai halatta, haramun ne. An fahimci wannan karatu? Na'am. Sai wata dai tambaya gaba ta ce me hukuncin shan maganin mata? Ban gane shan maganin mata ba. Mace ba ta da lafiya ta sha magani? Idan ba ta da lafiya ta sha magani ya halatta. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Kaɗan jira zauna. To a saurara, bayan addu'a ba a saurara. Akwai sanarwa guda biyu. Na farko, wata mai zuwa insha Allahu ta'ala muna da irin wannan karatu a satin farkon wata, wanda a Sheikh Muhammad Bello Al'adamawi da shi da wani babban malami a Kano, ba zan gaya muku sunansa ba domin ba mu gama abin nan ba. Saboda haka insha Allahu dai za a gabatar da irin wannan karatu, Sheikh Bello Al'adamawi zai zo yi. Sannan ranar Lahadi 27 ga wata akwai wa'azi na ƙungiya na At-Ta'awun wanda za a gabatar a masallacin Juma'a na SMC ranar Lahadi 27 ga wata ƙarfe 9 Allah ya kai mu. Ga wata mata kuma ta yadda wata jaka post ga ta nan, in ta ji sai ta zo ta karɓa. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya sanya alheri domin ya addu'a da Allah, saboda yanzu za a kira sallah, za a yi sallah. Don girman Allah kan wata mata ta tsaya ana gama kiran sallah kowace ta bar haraba, saboda maza za su shigo domin yin sallah. Saboda haka akramaka Allah mana addu'a.
Wannan ya kamata ya addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الطعن والطاعون والوباء وعظيم البلاء في النفس والأهل والمال والولد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر مما نخاف ونحذر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر عدد ذنوبنا حتى تغفر. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرائرنا وعلانياتنا ولا يخفى عليك شيء من أمورنا. نحن البائسون الفقراء المستغيثون المستجيرون الوجلون المشفقون المقرون المعترفون بذنوبهم. نسألك مسألة المساكين ونبتهل إليك ابتهال المذنبين الذليلين وندعوك دعاء الخائفين الضريرين من خضعت لك رقابهم وفاضت لك عذراتهم وذلت لك أجسادهم ورغمت لك أنوفهم. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات ومنزل الآيات، إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه.
الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وسلم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin halittu, abun bauta na gaskiya, wanda ya raya mu, ya yi mana ni'ima, ya girmama mu, ya ba mu wannan addini na musulunci, addinin da shi ya yarda a bauta mashi a ƙarƙashin shi. Yan uwa, kamar yadda kuka ji malam mai gabatarwa ya yi bayani kuma kuka gani, insha Allahu ta'ala, saboda ayyuka da ke gaba da ƙarancin lokaci da ake da shi, kadai na miƙe ne in ɗan ja hankalinmu kan babban muhimmin al'amari wanda ya kamata mu siffantu da shi lokacin da ake gabatar da ainihin wato karatu na littafin Allah mai girma da ɗaukaka. To ibada ce ake yi, ita kuma wannan ibada ɗin Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi yadda ake yi a samu riba ta wannan zaman da ake yi, koko ta wannan ainihin wato karatun Alƙur'ani ɗin da ake yi. Kamar yadda mutum ya iya zuwa wajajen sauraron karatun Alƙur'ani ya zama na bai koma da komi ba, kamar yadda Malam Aminu na tadda yana ƙoƙari yana bayyana mana. Mutum ya zo sauraron karatun Alƙur'ani bai saurara ɗin ba, kuma bai bar wani ya saurara ba, to maimakon samun lada yana iya samun ainihin wato zunubi. Allah mai girma da ɗaukaka da kanshi ya ba da doka na yadda ya kamata a kasance in ana karanta Alƙur'ani. Alarma, menene dokar kan?
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce idan ana karatun Alƙur'ani, wa ansitu lahu, ku yi saurare zuwa ga wannan Alƙur'ani ɗin, ku yi saurare. Tabbas in ana karanta Alƙur'ani kuka tsaya kuka saurara, to tabbas Allah mai girma da ɗaukaka zai maku rahama. Na san mata da ke garin Mahuta da waɗanda suka zo saurare da sauran 'yan uwa duk da muka zo, ba abin da ya kawo mu nan sai neman me? Sai neman rahama Allah. Kenan an ce in kin saurara, in ka saurara, Allah maɗaukakin sarki zai maka rahama. Kenan idan baka saurara ba fa, abubuwan dama guda biyu ne, kana iya samun matsala. Allah ka raba mu da samun matsala. Ina roƙonku ‘yan uwa mata, don Allah a zama cikin natsuwa da saurare. Kada ana karatu kina ke kin gan shi can, i dama na ce shi ne, to kin ce mai, ko ki ce ko baki ce ba, shi ne mana. Don girman Allah a zauna a saurara, a bari in aka gama karanta Alkur'ani, in aka koma To shikenan sai a koma sai a ci gaba da bayanai. Su ma in an tashi da Allah a tashi da abin da aka saurara. Ka san wata daga nan kuma za a tashi da me? In ba sa'a ba, in ba irin nan wajen ku ba, nan wajen Mahuta da kuke da tsoron Allah sosai, wallahi wata daga nan ma za a tafi ana gulmar wata. Ce ke ai dama na ce maki kaza, eh to ai ke kuma kika ce kaza, to ai gashi kaza ne. Kenan ba abin da kika ji, ba abin da kika saurara. Wata maimakon abin da aka karantar da ita na ainihin wato rayuwa a ƙarƙashin wannan addinin, maimakon ta yi, a'a, wata sadda za ta tashi nan dama ta zo ne ta ga ƙila ko malaman, ko ta ga ana tahowa ita ma ta taho, amma sadda za ta koma sannan za ka ji ta je ta sa kaset ɗinta na me, na waɗannan 'yan wasan dirama ɗin, kuma ta koma dama inda aka hito. Amfanin yin wa'azi shine aiki da shi. Daga sadda aka yi wa'azi mutum ya zama na bai yi amfani da abin da aka karanta ba, ya gama yin asara. Allah ka raba mu da yin asara. Allah maɗaukakin sarki ya yi wa malam jagora cikin abin da zai karantar da mu. Allah ya sanya ya zamana tunasarwar da zai yi mana ta zamana sanadiyyar tsiran mu duniyar mu da lahira. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana, yi wa malam jagora, ya ƙara mashi lafiya, ya kuma ba mu kariya daga gare shi inda duk muka nufa, ya ɗaukaka addinin shi da sunnan manzon shi annabi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akramakallahu, hadha ma indi, tafaddal mashkuran. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من يتولاه فإنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونكر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan makaranta ta Tafdili wal Ikram. Nahmaduhu ta'ala alladhi khassana bi khairi kitabin unzil, wa akramana bi khairi nabiyyin ursil, وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan makaranta ta sunna a cikin wannan gari na Mahuta, Ɗandume Local Government, a kuma cikin wannan jiha ta Katsina, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci, lakca wacce aka shirya wa 'yan uwa mata. Jiya an yi wa'azi da daddare domin maza, bisa manasaba kuma sai aka ga ya kamata mata su ma a shirya wata lakca da ta shafe su yau da safe, domin watakila tunatar da su wani abu da zai shafe su. So ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Kamin na iso na samu maluma suna gabatar da wa'azi. Ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Ba dogon wa'azi zan yi ba, domin a yanzu haka muna kan hanya zuwa Katsina.
Inda cikin amincewar Allah za a gabatar da program yau da daddare. Akwai buƙatar mai isa kan lokaci a dan huta kamin fita wa'azi. Sannan kamar yadda nake faɗa jiya, mun fito daga wata doguwar tafiya ta da'awa, inda daga can na ɗan samo wata mura hakan nan na taho tare da ita. A sanadiyar wannan watakila abubuwan da zan faɗa ba za su zama masu tsayi ƙwarai da gaske ba. Ina addu'a abubuwan da za mu faɗan Allah ya sa su yi ta'asiri a rayuwarmu, su canja halayenmu. Daga lokacin da mace ta aure, aka ɗaura mata aure da mai gidanta, abinda Hausawa ke cewa aka shafa fatiha, domin shafa fatihan ba shine ɗaurin aure ba islamically. Idan wayannan rukunai na aure suka tabbata, aka zo kan rukuni na ƙarshe wanda ake cewa siga, aka yi siga, a musulunci aure ya ɗauru ko an yi addu'a ko ba yi addu'a ba. Amma ita addu'a akan yi ta saboda neman albarka. Na'am. To yayin da mace aka ɗaura mata aure da miji, to a musulunci mijin yana da haƙoƙi guda 15 a kanta. Yana da haƙoƙi guda nawa? 15 a kanta. Akwai buƙatar mata ku natsu sosai ku fahimci wayannan haƙoƙi. Yayin da kika ba mai gidanki waɗannan haƙoƙi, to a musulunci kin yi abin da Allah ya ɗora miki. Abin da kike jira kawai ƙiyama ta tsaya ki tafi aljanna, iya abin da kike jira kenan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza sallatil mar'atu kamsaha wa samat shaharaha wa hafazat farjaha wa ta'at ba'alaha, qila laha udkhuli min ayyi abwabil jannati shi'ti. Annabi ya ce idan mace ta yi salloli guda biyar, ta yi sallah asuba, ta yi sallah azhar, ta yi la'asar, ta yi magariba, ta yi isha, ba ta yi wasa da su ba. Ramadan ya zo ta kiyaye azuminta na Ramadan, ba ta yi wasa da shi ba, ta kiyaye farjinta, ba ta zama mazinaciya ba, sannan ta yi wa mijinta biyayya, ta ba shi haƙoƙinsa. Annabi ya ce in ƙiyama ta tsaya, Allah zai sa a kira ta, a tsaye da ita a bakin aljanna, a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya su guda takwas, a ce mata ki zaɓi ƙofar da ta miki ki shiga aljanna ta wannan ƙofa. To kenan sallah alhamdulillahi ana ƙoƙarin yi, azumi ana fafatawa. Mata da dama sun zama kamammu, Allah ya ƙara musu kamewa. Inda gizo yake saƙa shine ya ake zama da mai gida, nan ne matsala take. Yawanci a nan aka fi samun tsalle a cikin jumping. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Na'am. Wasu haƙoƙi ne waɗannan haƙoƙi guda 15. Haƙƙi na farko shine at-ta'a. At-ta'a, biyayya ga miji. Miji shine oga a cikin gida, shine boss. Wajibi a masa biyayya. Idan ya ba da umarni, a bi umarnin da ya bayar. Ba sani ba ko an gane wannan. Na'am. Duk yadda mace take da kirki, yan uwan miji suke yaba ta, mata suke yaba ta, kowa na yaba ta, sai aka yi rashin sa'a miji bai yaba ba saboda ba ta yi masa biyayya, to wannan mata ba a kiranta mata ta ƙwarai. Duk wannan yabo da ta samu aikin banza ne, saboda Alkur'ani mai girma ya ce fasalihatu qanitatun.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Why?
إن الله كان عليا كبيرا.
Allah madaukin sarki ya ce fasalihatu qanitatun, Wato mubtada ne da kabar. Fasalihatu, mata na ƙwarai, nagartattun mata, Allah ya ce qanitatun ay muti'atun, su ne masu biyayya ga mazajensu. Duk kirkin ki, idan baki wa miji kirki, aikin banza ne. Akwai mata masu ƙoƙarin kyautata alaƙar su da 'yan uwan miji. Uwar miji a kyautata mata, yayin miji a kyautata musu, ƙannan miji a kyautata musu, amma shi ko miji a gasa masa aya aka. Yana faruwa ko ba faruwa? Idan yayi magana sai ka ji su goggo da su ya findo ana Allah sarki, yarinya mai hankali irin wannan wacce tunda ta zo gidan nan mukan su ba su san wani irin bala'i take gasa masa a cikin ɗaki ba. To wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske. Na'am, abu ne mai kyau ki kyautata wa 'yan uwan miji, amma ki sani wannan kyautatawar mai gida shi yafi kowa cancanta. Fasalihatu qanitatun. Saboda haka duk sanda miji ya ba da umarni a cikin gida, wajibi ne on the spot ki mishi biyayya. Ba sani ba ko an gane wannan. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yadda za a yi wannan biyayya. Ya za a yi ta? Annabi ya ce inna mata'atu fil ma'ruf. Ana cikin biyayya ne, ana yin biyayya ne cikin abin da shari'a ta yadda da shi. Kenan duk yadda aka ce ki yi mijinki biyayya, in ya umurce ki da ki saba wa Allah, za ki masa biyayya? Ba za ki masa biyayya ba. Duk yadda kike son mijinki, kike kyautata mashi, sai ya ce yana so ya kwanta da ke alhali kina jinin al'ada, sai ki ce masa to yanzu ka tsallake iya huruminka, yanzu ka shiga hurumin Allah, Allah yana gaba da kai. Wannan dokar ka zo inda ake cewa no go area, a nan ba za a ɗaga maka kafa ba, ba za a saurare ka ba. Ina fata an gane wannan. Na'am, ya ce yana so ya kwanta da ke ta inda Allah bai amince ba, ba za a saurara mashi ba. Na'am, ya zo da abokansa a cikin gida, ya ce sai ki kwalliya ki fito ku zauna a yi hira a yi taɗi, ba ki sa hijabi ba, yana so ya nuna musu ya auri kyakkyawar mata. Za a saurare shi a nan? Ba za a saurare shi ba. Za ki je anguwa kin sa dogon hijabi, ya ce wani irin hijabi ne haka har ƙasa, sai ka ce za ki je limanci, ki dan samu tayani gantali ki dan dora akan ki mu fita tare. Za ki saurare shi? Ba za ki saurare shi ba. Idan ya kawo ƙasar na batsa ya sa muku a bidiyo ko a DVD a cikin gida, ya ce sai ki zo a zauna tare da ke a kalla, za ki zauna a kalla tare da ke? Ba za ki saurare shi ba. Abin da nake so na nuna muku shine wannan biyayyar da aka ce ku yi wa mazaje tana da control. Ba a yi wa mai gida biyayya a cikin sabon wa? A cikin sabon Allah madaukakin sarki. Ina fata an gane wannan. Amma ba a cikin sabon Allah ba, to wajibi ne a yi wa mai gida biyayya. Wannan shine haƙƙi na farko da miji yake da shi akan wa? Akan matarsa. Haƙƙu ta'a, haƙƙi na yi wa mai gidan ɗa'a da yi masa biyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce mai gida Allah zai jallabe shi da wani ciwo na ƙuraje, ƙurajen suna fashewa suna zubar da ruwa da ɗiwa, a ce matarsa ta sa harshenta ta tanda wayannan ƙuraje gaba ɗayansu, annabi ya ce bata gama ba mai gidan haƙƙinsa ba. Wannan shi zai nuna miki cewa haƙƙin yi wa mai gida ɗa'a da biyayya sai dai ki yi abin da kika iya, inda kika gaza muna neman Allah ya gafarta ya cika miki lada. Na'am, haƙƙi na biyu shine hifzuhu, kiyaye mutuncin mai gida. Kiyaye me? Mutuncin mai gida. Ya mace za ta kiyaye mutuncin mai gida? Hanyar da mace za ta kiyaye mutuncin mai gida, ƙa'ida ta farko, ta kare kanta kar ta zama mazinaciya. Duk mutumin da matarsa ke da zina yana da kima a wajen mutane? Wanda ya zina da matarka, in kuka haɗu akan hanya yake kallon ka? Yana ganin ka wani sauna kira mani shashasha, in kaga sakare ku taho tare. Kenan ƙa'ida ta farko, bala'i ya gama zama bala'i a ce mace ta yi zina ko ba ta da aure, to balle kuma a ce matar aure ce, bala'in ya ƙara dubulin kenan. Ya ku mata, ku ji tsoron Allah. Ana samun wannan matsalar ta hanyoyi da dama. Na taɓa faɗa muku a Kano, wani fasiki ya zo kan hanya ya ɗauki wata fasika, ya je kwana da ita a hotel, ya zina da ita, kuma ta mutu a hotel ɗin. A hotel ɗin ta mutu. Kun san wani abun ban tausayi? Ya buga wani DPO na 'yan sanda waya, abokinsa DPO ya zo ya faɗa masa ga abin da ya faru. Mutumin likita ne. DPO ya ce me kake tsammani ya kashe ta? Ya ce akwai wani turare da ta fesa mai ƙarfi kamin mu kwanta, watakila tana da asma, Za ta iya samun attack. Aka ɗauko jakarta, aka bincika, aka samu handset ɗinta, aka rinka kiran wayoyi. Wani abun mamaki, sai aka samu matar aure ce, ta sa katon hijabi, ta yi bankwana da miji, za ta je anguwa, za ta je gidansu. Ashe ƙarƙashin hijabin ta sa wando jeans da wata T-shirt, ta ɗame jikinta, ta tsuke tsukewa, ta matse matsewa. Ashe abin da ya saura kai ta kawai ya tsuke ta ya matse ta, abin da kawai saura kenan. Kuma bayan wannan, wani abin tausayi, da uwarta da ubanta. Mijin saboda bakin ciki ko sallar jana'iza ta bai halarta ba. Ban ce muku yar wuta ce ba, amma dai ai ka gan ba wata rahamar Allah ba, wannan ta yi mummuna cikawa. Da kyar in ba ganta a jahannama ba. Baki san yaushe zaki mutu ba. Wace irin lalacewa ce kina da miji ki je ki zina? Lalacewa ta gama kaiwa ƙarshe. Yana da hatsari. Idan mijinki ba zai iya kare sha'awarki ba, akwai ƙa'idoji na shari'a da shari'a ta aje da za a bi a sama miki lafiya ki je ki aure wani. Amma ba dalili ba ne saboda miji bai da lokacinki ki ci gaba da zama da shi kuma ki ta zina a waje saboda shi babu matsala. Akwai wani matar ta auri miji da ya jarrabu da zinace-zinace a waje. Sai ta ce to tunda yana can yana yin harkar shi, ni ma bari in je in yi tawa. Shikenan ya zama 1-1 maimakon 1-0. Ya zama dan wuta. Sai kika ce ki ma bari ki zama yan wuta. Riba me kika ci? Riba me kika samu? Akwai wanda matan mata masa wa'azi, ta ce idan ni kaɗai na maka kaɗan, Allah ya buɗa maka, ka ƙaro mata guda uku mu zama hudu, ni na amince. Ya ce shi bai niyyar ƙara aure ba, ba mai sa shi ƙara aure saboda bai niyyar tara yara ba, kuma zina da yake ba zai daina ba. Amma ita ya bata garanti, ita ma ta je duk saurayin da ya mata ta yi zina da shi ba zai hana ta ba. Wallahi baiwar Allah da kanta ta kira ni a waya take gaya mu, wai shi ya bata garanti ta je ta yi zina ta bata da bai da matsala shi. Na ce to in kika biye masa ke ma kin zama ƴar wuta kenan. Ta ce ya zan yi? Na ce in kin ga za ki iya zama da shi ki ta addu'a da nasiha ko Allah zai gyara maki ki ci gaba. In ba za ki iya ba, ki samu iyayenki da magabatanki a zauna a dubi matsalar, ko ya gyara ko a ɗau mataki. Ya ku bayan Allah, da kin je kin yi zina kin gama da mijinki, kin zubar da mutunci shi, ba sauran kurjini da yake da shi. Akwai mata da yawa da ke zina da yaran gida, wanda mai gida ya ɗauko yana mata wanki da share-share da goge-goge, kuma sai ta rinka zina da shi. Akwai masu zina da direbobin gidan, musamman irin gidajen masu hali ɗin nan. Dama shi bai da lokacin ta, kullum yana can harkar kasuwar shi ko harkar gwamnati, amma ya saya mata mota kuma ya kawo direba ya aje mata. To shi direban aiki biyu zai rinka yi, bayan ya gama tuka motar ita ma zai dan tuka kaɗan. Bala'i ya zama bala'i ko bai zama bala'i ba? Akwai masu zina da abokan miji, abokin miji tana zina da shi. Bala'in ya yi yawa ƙwarai da gaske. Allah ka gafarta mana. To ki kame mutuncinki, baki yadda wani namiji ya taba jikinki a matsayinki ta ya mace ba. Wannan kare mutuncin miji ne, haƙƙi ne da yake da shi a kanki. Yana daga kare mutuncin miji, kada ki ba wani izini ya shigo cikin gidansa ba tare da izinin shi ba. Duk wanda miji bai amince ya shigo cikin gidanki ba, to karki kuskura ki ba mutumin dama ya shigo cikin gida. Karki kuskura kina waya da abokansa ana taɗi. Akwai macen da duk abokan mijinta ba wanda bata da wayar shi. Haka nan kawai za ta buga musu waya a zauna ana taɗi, ana kyalkyalewa da dariya, mai gidan bai nan, yana ina mutumin? A mutumin ai bai nan, ka san shi ba zama yake yi ba. A to me ya kawo ka san shi ba zama yake yi ba? Wannan duk zubar da mutunci ne da mata suke yi. Ina ruwanki da abokin miji? Mijin ke aurenki ko abokansa ke aurenki? Me alaka ki da su? Me alaka ki hansa ɗinki wayar kattin banza da wofi akan titi kuma kina waya da su? Akwai wacce zaka samu tana waya ma da tsohon saurayinta. Tsohon saurayinta tana waya da shi, musamman 'yan mata da aka yi wa sabon aure. Dama ba shi kaɗai ya neme ta ba, akwai waɗanda suka nan neme ta, tana da wayoyinsu.
Saboda haka tana gidan mijin kuma tana communicating da su. Har tana ya dan ladi ka turo mun kati mana. Ya ce to ba matsala zan turo miki na 400. Haba 400 da san da muna waje ai na 15 kake turo mun. To ai yanzu ko na 75. Ka je ta shigantaka. Wata na gidan miji wata tana jiran kuma saurayi wai turo mata kati. Mata ku ji tsoron Allah. Wannan duk zubar da mutuncin mai gida ne. Yana daga kare mai gida ke kare dukiyarsa, kar ki bari a yi almubazzaranci da dukiyar shi. Duk wannan yana cikin hifzuhu, kare mutuncin mai gida. Wannan haƙƙi ne da yake da shi akan wa? Akan ki. Ki tsaya tsayin daka. Mun taɓa zuwa asibiti na ga wata baiwar Allah, na haɗu da yana mata addu'a. Ba ta da lafiya, tana da hawan jini. Ana so likita ya auna jininta ya ga ya hau ko bai hau ba. Idan likita ya ɗauko wannan ɗan abin da suke ɗaurawa, da ya tunkaro hannunta sai ta ja da baya. Ƙarshe ta ce wallahi a nemo nasu mace wacce za ta auna ta, in ba haka ba tana tsoro in ya kama jikinta tana jin kamar za ta mutu. Saboda ita ba ɗa namiji da ya taɓa taɓa jikinta, ita ba za ta iya amincewa da wannan ba. Ba ta da lafiya ne ba. Yanzu wannan akwai da za ta iya zuwa ta yi zina. Ya ku bayin Allah mata, ku ji tsoron Allah. Babban abin da ke jefa ku cikin wannan halaka neman duniya. Duniyan nan ba ta da tabbas. Ran da kika mutu kabari za a kai ki, duk zannuwanki nan a nan za a basu. Wannan tarkace da kika tara a ɗaki bera yana yin bacci a ciki, duk a nan za a basu, ba wanda za a kai ki kabari da shi. Allah ka gafarta mana. Mun samu abubuwa guda nawa? Guda biyu. Haƙƙi na uku da mijinki yake da shi a kanki, miji yake da shi akan mata, shine an ta tazayyana lahu, ta rinka masa ado da kwalliya a cikin gida. Ta rinka yi masa me? Ado da kwalliya a cikin gida. Ana so mace ta zama mai tsafta da kwalliya. Wata za ta ce yo tsafta da kwalliya ai duka abu ɗaya ne, ba ɗaya ba ne, akwai bambanci tsakani. Akwai abin da ake cewa tsafta, akwai abin da ake cewa me? Kwalliya. Abubuwa ne guda biyu wanda mai gida sai an haɗa masa wayannan abubuwa guda biyu kamin a gamsar da shi. Abin da ake cewa tsafta shine kau da datti daga jikinta ko daga tufafinta ko daga ɗakinta ko daga tsakar gidanta ko daga kicin ɗinta ko daga banɗakinta, ko ina a gan shi kwas-kwas an gyara shi. Wannan shine abin da ake cewa mai tsafta. Shine abin da ake cewa tsafta. Idan gidanku babu ruwa sosai, ki wanka sau uku a rana idan ana da matsalar ruwa a mahuta. Idan akwai ruwa wadatacce kuma to duk yadda ta yiwu, in za a yi sau 13 ma ba matsala. Amma idan ba ruwa sosai to lalle kar a gaza yin wanka sau uku a cikin gida. A yi wankan safe kamin mai gida ya farka daga barci. A sha ado domin ana so a tarere shi yayin da zai tafi gona ko kasuwa ko ofis. Yana farkawa har kin yi wanka ke kin sha ado kina zaune a bakin gado kin gama breakfast, da ya buɗe ido sai ganki ɗau kamar kin sauko daga sararin samaniya. Malamai sun ce yayin da ka tashi daga barci, duk abin da idanunka ya fara gani shi zai zauna a zuciyarka a wannan yinin, saboda kina so ki zama kece a zuciyarsa har zuwa rana ta faɗi. Ana so ki wannan wanka na biyu yayin da zai dawo daga gona ko daga ofis da rana, kamin ya dawo kin sake sheƙa wanka, kin canja dress. In ya zo ma ya ɗauka ba a yi tuwo a gidan ba, bai san kin gama abinci akan lokaci ba. Wanka na uku da daddare yayin da zaki je turakar mai gida, to a nan ake so ki ƙura a daka duk wani makami da kike da shi, da mai cin gajeren zango da mai cin dogon zango, duk a lokacin za a bullo da su. Mijin da ya auri irin wannan matar zaka ga yana alfahari da ita, yana jin daɗin zama da ita. A samu tufafinki babu datti. Akwai wacce yadda ta fito kicin haka take zuwa wajen mai gida. Yadda ta fito daga kicin ta ɗebi hayaƙi, zaninta nan albasa, nan attaruhu, nan kanwa, nan talge, nan markaɗaɗɗen kuka, nan kafi zabuwa, nan tana hawa kan gado zai ji wani bala'i ya tinkare shi, zai ji wani walhamhamatu da hamhamatu, wal tukuki da tukuki. Shi da kansa za ga yana ja da baya, tana matsowa yana matsawa, tana matsowa, in ta hada shi da bango to ya zama allazina idza asabarhum musibatu.
Wannan ta yi adalci? Ta yi wa mai gida adalci? Ta yi wa kanta adalci? Ku ringa koya wa 'ya'yanku tsafta da kwalliya tun kamin su je ɗakin mai gida. Idan kuka bar su ba kuma su training ba, to in sun je sai sun sha wahala kamin su iya. Amma idan an koya mata tsafta, to za ka ga tufafinta cikin tsafta, jikinta a cikin mai tsafta, yadda musulunci yake buƙata kenan. Malamai sun ce tsafta wacce tafi muhimmanci a wajen mace ita ce tsaftar jikinta. Daga tsaftar jikinta sai tsaftar tufafinta, daga tsaftar tufafinta sai tsaftar ɗakinta, daga tsaftar ɗakinta sai tsaftar kicin ɗinta, daga tsaftar kicin sai tsaftar bayan ɗaki, daga tsaftar bayan ɗaki sannan tsaftar tsakar gida. Haka maratib na tsafta suke. Duka wayannan ana so ki lura da su. Na'am. To menene kwalliya? Abinda ake cewa kwalliya shine mai da abu yadda zai iya ƙayatarwa. Idan mace ta yi wanka ta yi tsafta, idan ta shafa mai mai ƙanshi, ta fesa turare, ta yi wa jikinta kwalliya. In ta shafa gazar da hoda da fankeke da barbaɗa kumatu da dangwala goshi da jagira da jalebe, ta yi me? Ta yi kwalliya. Shi wannan ba tsafta ake kiransa ba, wannan bayan an gama tsafta ake yin shi, shi sunansa kwalliya. Idan ta wanke rigarta da zaninta da ɗan kwalinta, ta yi abin da ake cewa tsafta. Ya za ta yi kwalliya? Yadda za a ɗaura zanin ya ƙayatar. Idan miji ya kalli yadda ta ɗaura ya ga kamar an ja layi da rula, ba wai ya yi wani bakin aku haka. Sai ka ce wata wacce ta fito daga ina ne zan ce ban sani ba. Yadda za a sa rigar ta ƙayatar, yadda za a ɗaura ɗan kwalin a kashe ɗauri ya kalli kudu maso arewa, mai gida ya kalla ya ga abun ya ƙayatar. Wannan shi ake cewa me? Shi ake cewa kwalliya. Idan aka share ɗaki an masa mai tsafta. Ya za a wa ɗaki kwalliya? A ɗaki komai akwai inda nan ya kamata a aje shi. To idan aka shigo ɗakin aka samu ɗakin murattab, tsintsiya da abun kwashe shara inda ya kamata a aje su faka nan aka aje su, dustbin, kwandon sa datti a ga inda ya kamata a same shi nan yake, takalma inda ya kamata a same su nan aka aje su, zanin gado an shimfiɗa su da kyau, an jera fululluka yadda ya kamata a jera su, komi an aje shi inda ya kamata a aje shi. Wannan ya nuna ɗakin an masa me? Ɗakin an masa kwalliya. Da aka share shi aka goge leda tsakar ɗaki, wannan tsafta ce aka yi. Da aka wanke zanin gado tsafta ce aka yi. Da aka shimfiɗa shi da kyau ya bi gadon kamar tare aka yi su, wannan kuma an masa me? An masa kwalliya. Komai a ɗaki akwai inda ake aje shi, to a same shi a wurin. Mai gida ya kwanta kan gado sai ya ji wani takalminsa ko ba shi a kan gadon yana suka masa kunkumi. An aje takalmi inda ya kamata aje shi? Ba a aje shi inda ya kamata aje shi ba. Mai gida ya shigo tsakar ɗaki sai ya tuntube da po wanda yara ke kashi a ciki. Na'am, an aje po inda ya kamata aje shi? Ba aje shi inda ya kamata aje shi ba. Ana so a samu ɗakin ki murattab, ba a samu ɗakin gashi an share shi amma tarkace ko ina a watse cikin ɗakin ba tsari ba. Ke kina cikin mata sakarkaru, mijinki ya cancanci a shimfiɗa masa tabarma a ƙofar gida ya zauna, mu rinka zuwa muna masa jaje, muna ashe abin da Allah ya kaddaro kenan, yana to ku taya ni addu'a Allah ya fidda ni. Ba sani ba ko an gane wannan. Kicin ɗinki a same shi murattab, ban ɗakin ki a samu kin share shi murattab, inda ya kamata a aje soso an aje shi, inda ya kamata a aje sabulu an aje shi. Akwai matan da ya ake aje sabulu da soso a ban ɗaki ma ba su sani ba. Sai ka je ka samu da sabulun da soson a cikin kwandon wanka guda ɗaya, soson a jike an ɗora shi akan sabulun, ya jike sabulun, sabulun ya zama labuta lagube. Maimakon sabulun ya sati biyu, a sati ɗaya sai ya narke saboda kullum haɗe yake da soso jiƙaƙƙe. Ƙwararriya in ta gama wanka sai ta wanke soson ta kaɗe shi, ta samu wani wuri ta rataye shi shi kaɗai. Sabulun ƙato a tuɓe sai ta bar shi a cikin kwandon wanka sai ya bushe, sai kaga sabulun zai ɗau lokaci mai tsawo ana amfani da shi. Abin da nake so sai kun ba 'ya'yanku training na ya ake tsafta, sannan ya ake me, ya ake kwalliya, domin haƙƙi ne mace mijinta yake da shi a kanta ya zama tana masa tsafta da kwalliya a cikin ɗaki. Amma mun yanzu su mazajen abin ban tausayi, namiji ya je buge-buge ya so yar atamfa ya kawo, amma matar ba za ta sa ba sai za ta je anguwa. In dai kaga ta ɗauko kujera ta zauna, ta ɗauko dutsen goge kaushi tana goge diddikinta, ƙiƙir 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 ƙiƙir, to kada ka raba ɗaya biyu, in Allah ya yarda biki za ta ci.
In ka ganta tana ƙunshi a kafarta, to in Allah yadda akwai biki. In ba haka ba, haka za ta bar kafar sai ka ce kafar ƙato. Kafar mace an santa da lalli, an san kafar mace da lalli, ɗabi'a ce ta matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wata rabon da kafar a mata lalli, to da yake ba mu daɗe rabon mu da sallah ba, wataƙila ta yi lallin sallah, sai kuma Allah ya kai mu karamar sallah ta Ramadan mai zuwa. Na'am, na san akwai matsala da dama daga mazaje, ba su damu da saya wa matansu kayan kwalliya ba. Wani bai damu da saya wa matarsa sabulu ba, wani bai damu da saya wa matarsa turare ba, wani bai damu da saya wa matarsa lalle ba, wani kuɗin kitso ma bai iya ba matarsa, sai dai ta san yadda za ta yi. Na'am, muna musu wa'azi, Allah ya ba su ikon gyarawa. Amma abin da nake so ku yanzu da karantar da ku a matsayin ku na mata, duk yadda damar da kuka samu, ta ya za ku gyara jikinku, ku gyara kanku, ku kimtsa kanku domin mai gida ya zama kun ɗebe masa kewa ku yi. In ba haka ba, a karɓe muku miji abu ne mai sauƙi. Maza da yawa baƙin cikin iyali ke sa su ƙara mata, ko ba haka ba ne? Akwai wanda matar tasa kullum wani ragajab a cikin gida, ya ma rasa yadda zai daita. Sai aka ce ka ƙaro mata, sai je wa amarya. Uwar gida da ta ji an wa amarya, nan take ta yi goge kaushi, ta yi sabon ƙunshi, ta tsefe kai, aka wanke, aka daddana masa omo, aka goge, aka sayo man shafawa, aka je aka yi sabon kitso, ta shafa mai, a tamfar da bai taba ganin tasa ba wacce ya siya mata, ta ɗauko, ta sha kwalliya, ta sha make up, ta gyara ɗaurin ɗan kwali irin na zamani. Suka zauna a falo ita da amaryar. Da mai gidan ya shigo, da ya kalle ta da ƙyar ya gane ta, bai taɓa ganin ta haka a gidansa ba. Da ya kalle ta, ya kalle amaryar, sai ya ga tafi amaryar kyau. Ashe bata masa lokaci ya kai, bai niyyar aure ba ta sa shi. Ya yi shiru ya kalle ta, ya ce ta asubi. Ta ce ya kake kallo na kan baka san ni ba? Ya ce yanzu da Allah dama haka kike, sannan don cin zali kika sa ni na ƙara mata, Allah ya isa, kin cuce ni, kin cuci kanki. Yanzu wannan da tana lura da kanta zai mata kishiya? Wa ta sayi kishiya da kanta ta biya har ta ba da lada? Ita ce ta saya, kuma sai an zo ta kumbura baki. Wannan shine matsalar ku. Kaga yara na ta bol da butar mai gida a cikin gida. In ya ce ya dai buta ta ana bol da ita haka, to ya kake so in yi? Yaran zan kora ko menene? To ya na iya da su? To ni billahi lazi kai kaman baka san halin yara ba. Amma da ta ji labarin zai yi amarya, ba ma tsohuwar buta ba, sabuwar buta za ta saya mashi, kuma yaro bai isa ya zo kusa da butar ba. Ta sai da akuya ta sai sabuwar leda tsakar ɗaki, ta canza zanin gado, ta sai sabon labule ta saka, sannan ta fara wanka. Wai ita yanzu tunda amarya za ta zo bari ta gyaggyara ta kikkin aikin makara. Too late to cry when the head is cut off. Wallahi ko bai miki amarya ba, tana yi ya zama ke riga shi mutuwa, ko ba haka ba? Ran da ya auro wata sai ji kamar ranar ya fara aure, yar addu'ar arziki da zai miki mata amfani ki a lahira sai gagare, sai zama auren ba ma guje. Ya auro matarsa sun daɗe tare, ga ta kazama, ga rashin biyayya, ga murguda baki, ga kallon hadarin kaza, ga iya shege, ga fita ba izinin mai gida, ga bakan magana ta iya da karin magana. Kun san mata matsala ku, kun yi bala'i iya karin magana. Idan ta shiryo wani karin magana ta har hado ta har hado, in ta danna maka sai kai sati guda baka manta ba. Na rasa a wace makaranta kuke zuwa kuna karantuwa. Ni da na san ba islamiyya aka koya muku ba. A islamiyya a koya mata arba'una hadisi ta koma gida ta yi arba'una tsiya. Ran nan sai ta mutu, sai ya sake amarya, sai kuma ya dace, ga tsafta, ga biyayya, ga kwalliya, ga girmama shi. Sai lokacin ma ya gane yaya maza ke rayuwa da mata, shi bai sani ba. Kun san abin da ya faru? Ita matar da ta mutu tsotsai da ya hau kanta a cikin gidan aka mata kabari. Kawai sai ya je ya samo ta kato sanda sai aji. Sai dare yayi sai ɗau sanda sai ya zaga inda kabarin ta yake. Ya ce matsiyaciya, ashe cuta ta kike shekara 10 wani abu ban sani ba. Sai ya daga sanda ya dubi kabarin, sai ya shirga mata kamar sa uku. Sai ya sake dawa, ya ce farawa aka yi, Allah ya kai mu gobe zan ƙara dawa. Yanzu wannan zai mata addu'a arziki? Me yasa? Bata kyautata masa ba, bai ji daɗin zama da ita ba. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku yi ƙoƙari ku ga kun kyautata zamantakewar ku da mai gida domin samun nasara gaban Allah. Mun samu haƙoƙi guda nawa? Guda uku. Haƙƙi na huɗu, Allah ta khuruja min baitiha illa bi iznihi.
Kar ta yadda ta fita daga ɗakin ta sai da izinin mijin. Kar ta fita. Akwai mata masu satar tafiya anguwa, tana nan ita barauniyar hanya ce, da mai gida ya fita ita ma ta yi me? Ta fita. A haramun ne ki fita daga gidan mijinki ba da izinin shi ba, kuma ba sanar da shi aka ce ki ba. Ki nemi permission, request, not notification, not just for your information. Akwai mata da sanarwa suke yi, ba izini take nema ba. Kawai suna zaune suna taɗi, ta ce ab kada in manta gobe zan je gidan Talatu, daga nan in wuce gidan asibiti ta asibi an ce mun ta haihu, daga nan in leƙo Karime, to in na ga yana da lokaci sai in bi ta wajen su ta sallah. Yanzu wannan tana neman izini ne? Tana ba shi labarin program ɗin da ta shirya ne. Islam bai da wannan ba. To wannan ma mai dama dama ce. Akwai wacce sai dai mijin ya ci karo da ita, tana fita shi yana shigowa gida, a zaure za su yi karo, tana ƙoƙarin ta bangaje shi. Yana Talatu yaya, tana da Allah ba nori, sauri nake, ta asibi aka aiko ba ta da lafiya, ka san tare muka yi wasan ƙasa, ban wasa da abin da ya shafe ta, ko haihuwar yaron nan ta kawo min zani da rigar yara guda biyu da saboda haka ni ba nori, sauri nake yi, ban magani sosai tunda aka ban labarin. Ka duba dan makullin ɗakin yana kan windo, ka lalo ba a hankali kai ya fada ciki. Ni tsakaninku da Allah akwai su ko babu? Wannan haramun. Islam bai da wannan ba. Idan za ki fita daga gidan mijinki ki nemi izini wajen mai gida. An gane wannan karatu? Kuma inda kika ce za ki je, kada ki wuce wurin. Daga wurin bakin ki kanin kafar ki kamo hanya ki dawo gida. In ba haka ba kina cikin la'anar Allah da la'anar mala'iku. Allah ka gafarta mana. Mun samu guda nawa? Eh? Mun samu guda huɗu. Na biyar, Allah tushi sirrahu, kar ta yadda ta tona asirin gidanta a wani wuri. Kar ta tona asirin gidanta a wani wuri. Akwai wacce duk abin da ya faru a gidan sai ta je ta faɗa wa uwarta, musamman ma yanzu lokacin handset, da dan wani abu kiris ya faru sai ta buga uwarta, ta buga wa ƙawaye, ta gaya musu abin da ke faruwa. Ni billahi lazi gidan nan abin da ake ya ishe ni haka, yanzu jiya ban gaya miki ba ne, kaza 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 akai, to yanzu ma kin gani. Ita kullum asirin gidanta yana kan hanya. Akwai abin da ba ku gane ba. Idan kika samu saɓani da mijinki, kar ki yadda ki gaya wa mahaifinki da mahaifiyarki, ki daure ki danne. Kin san dalili? Na'am, tana yiwa ya miki laifi ya baki haushi, sai kika buga kika gaya masa. Ku mata kuna da sauƙin hucewa, kuna da sauƙin hucewa. Za ka ga mai gida da miji an yi rigima da rana, kamar a yi dambe a yi naushe naushe, watakila ta yi ni ma tana kuka. Dare na yi kuma sai ka gansu kwance akan gado ɗaya ana taɗi ana dariya har ta manta. Yana faruwa ko ba faruwa? To ke abin da aka yi miki na ɓacin rai, za ki iya fidda shi daga ranki ki manta, ki dawo kuna zaune lafiya da mijin. Amma mahaifiyarki da kika gaya mata saboda ƙaunar da take miki, baƙin cikin yana nan a ranta ba zai taɓa fita ba. Mahaifinki in ya ji, baƙin cikin yana nan a ransa ba zai iya fita ba. Ke kin ma manta da harkar, kin zo kina ta shagalinki da mai gida, ita kuma tana can jininta yana nema ya hau saboda ke. Kin kware ta ko baki kware ta ba? Mata da dama suke kashe iyayensu ba tare da sun sani ba. Ke kika jawo tsohuwa hawan jini baki sani ba. Ke kuma har kin manta kuna tafawa da mai gida saboda ya sayo miki kilishi. Dama ga ki da kwaɗai sai ka ce mayya. Kar ki yadda ki tona asirin gidanki a wajen wani. Asiri wanda ya fi kowanne hatsari, ku saurara. Asiri wanda ya fi kowanne hatsari, abin da ya faru tsakaninki da mai gida bayan kun kulle ɗaki kun sake labule. Duk abin da aka yi a daidai wannan lokaci haramun ne ki ba da labari. Akwai wacce ko kwanciya ta da mijinta sai ta buga wa ƙawarta waya ta gaya mata. Kuna so ku sani ba faruwa? Ina faruwa. Akwai wacce ma ita za ta bugu waya ta ce ke mutumiyar ta waya haka yi, ta ce wallahi ba ki sani ba.
Haramun ne. Menene? Haramun ne. Kar ku ɗauki matsalar da sauƙi. Bari in karanta muku hadisi guda ɗaya. Wata rana an yi sallah a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun san masallacin Annabi mata suna zuwa, mata suna baya, maza suna gaba. Bayan an gama sallah Annabi sai ya tashi ya ce, ya ku mata, a cikinku akwai wacce za ta shiga cikin ɗaki ta aikata wani abu da mijinta sannan ta fito ta faɗa wa ƙawayenta labari? Mata suka yi tsit, ba wacce ta yi magana. Annabi ya ce, ya ku maza, shin a cikinku akwai wanda yakan shiga ɗaki da matarsa ya aikata wani abu da ita sannan ya fito waje yana ba abokansa labari? Dan a maza ma akwai wayannan sakarkaru, kasan sakare na ƙarshe kenan. Maza suka yi tsit, ba wanda ya magana. Akwai wata yarinya ƙarama sai ta miƙe hatta ya raha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ganta. Da ta miƙe ta ce, ya Rasulullah, wallahi innahum la yatahaddasuna wa innahunna la yatahaddasna. Ta ce, ya manzan Allah, wallahi mazan suna ba da labari, matan ma suna ba da labari, muna ji. To yarinya ce karama, kun san yaro da tonan silili. Sai annabi ya ce, kun san misalin wanda ya aikata haka? Sabai suka ce, Allahu wa rasuluhu alam. Annabi ya ce, misalin wanda ya aikata haka kaman shedan ne ya samu shedaniya akan hanya ya zina da ita, mutane suna kallo. Duk da kuka ɗauki bala'in ya wuce nan. Sirrin shimfiɗa abu ne da zuciyarki kaɗai aka yadda ta aji shi. Uwarki ba a yadda ki gaya mata ba, ƙawarki ba a yadda ba, yayarki uwa ɗaya uba ɗaya ba a yadda ba, ƙanwarki uwa ɗaya uba ɗaya ba a yadda ba. Zuciyarki kawai aka ce ki barwa. Ina aka ce a barwa? Zuciyarki. Haramun ne ki magana da kowa a duniya. Allah ka ba mu ikon kare wannan. Mun samu nawa? Mun samu biyar. Na shidda, Allah tunfiqa min malihi illa bi iznihi. Kada ta yadda ta ɗebi dukiyarsa, ta ɗebi dukiyarsa ta ciyar sai da izinin shi. Ko almajiri haramun ne ke ba shi tuba ki gaya mai gida ba. Eh? Almajiri ba yadda ke ba shi tuba sai da izinin mai gida. In ba haka ba shi za a rubuta wa lada, ke kuma a rubuta miki barauniya. Haramun ne. Saboda aka zauna da mai gida, mai gida ka san dai sadaka tana da lada, ya ce ƙwarai da gaske. Ta ce to mukan yi abinci a gida, almajirai suka zo bara, ina so ka ba da izini in mun ga akwai hali mu rinka ɗiba muna ba su sadaka. Ya ce to wa zai ki sadaka? Allah ya miki albarka, ki rinka ba su. To in zaki ba su sau miliyan baki da zunubi, lada za a yi ta kawo muku. Ana budget a tura miki taki a account ɗinki, a tura tasa a account ɗinsa. Amma baki sanar da shi ba, ba da izinin shi ba, ba da amincewar shi ba, haramun ne ki ɗauki wani abu a gidan ki kyauta da shi. Haramun ne, bai halatta.